Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa gwamnatin Amurka da al'ummar ƙasar akan mahaukaciyar guguwar da ta kashe sama da mutane 100 a jihohin ƙasar shidda. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, shugaban ya ce ya damu ƙwarai akan yadda gidaje da makarantu da wuraren sana'o'i da asibitoci suka lalace. Shugaba Buhari ya kuma yi kira ga mutanen Najeriya da su taya sauran mutanen duniya addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu da kuma samun sauƙin waɗanda suka jikkata. Sama da mutum 100 ne suka rasu a guguwar wacce ta fi yin barna a jihar Kentucky ta Amurka. To nan kuma mai alfarma Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar musulmi da su fara gudanar da addu'o'i na alkunuti game da kashe-kashen 'yan bindiga da yankin arewacin Najeriya ke fama da shi. Haka zalika, sarkin ya nemi dukkanin masallatai da majalisun tattaunawa a faɗin Najeriya da su dage da addu'o'i a irin wannan lokaci na bala'o'i domin neman tausayawa daga Ubangiji. Wata sanarwa daga ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam wacce sarkin musulmin ke jagoranta ta ce an yi kiran ne saboda ya zama wajibi. A cewar sanarwar da sakataren JNI Jama'atu Nasril Islam Dr. Khalid Abubakar Aliyu ya sanya wa hannu, wannan kira ya zama wajibi idan aka duba yadda ake ci gaba da kashe rayuka da wulaƙanta su gaba gadi kamar yadda muka gani a Sokoto da Gidan Bawa da Benisheikh da Kaga a jihar Borno. Tuni dai wato tun a farkon makon da ya gabata 'yan fashin daji suka kona mutane 23 da ransu a cikin wata motar fasinja a jihar Sokoto, sannan suka sake kashe uku tare da sace wasu da dama. 'Yan bindiga dai sun kashe mutane akalla 15 a masallaci a jihar Niger. An kashe kwamishina a jihar Katsina a cikin gidansa. To nan ma rahotanni daga jihar ta Sokoto na cewa 'yan bindiga sun sake sace mutum 11 a yankin Sabon Birni. Daga cikin mutanen hadda wani malami a harin da 'yan bindiga suka kai a ranar Juma'a da kuma Asabar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Manjo Janar Babagana Monguno mai ritaya na ziyara a yankin a yayin da aka kai harin. Biyo bayan kona mutane 23 da 'yan fashin daji suka yi a motar bas a ranar Litinin da ta gabata. A ranar Juma'a ne wasu 'yan Najeriya suka yi zanga-zangar nuna bacin ransu ga gwamnatin shugaba Buhari game da taɓarɓarewar tsaro a wasu sassa na jihohin Arewa. To nan ma akalla mutane 20 ne suka rasu a wasu hatsarin mota guda biyu da suka faru a jihar Bauchi a ranar Lahadi, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Haka zalika wasu mutanen bakwai sun ji munanan raunuka a cewar jaridar. Kwamandan kiyaye hukumar wato hukumar kiyaye afkuwar hatsira ta jihar Yusuf Abdullahi ya ce hatsarin farko wanda ya ƙunshi motoci biyu ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na almuru a ƙauyen Bambal da ke kan titin Jama'are zuwa Kano. Wata motar bas ce ɗauke da fasinjoji 18 ta yi karo da wata babban mota, abin da ya sanadiyar kashe mutane 16 a cewarsa. Da yake magana akan hatsari na biyu, Yusuf ya ce ya faru ne da ƙarfe 6:30 na yammaci a ƙauyen Duhuwar Kura, inda mutane huɗu suka mutu. To Allah ya kyauta. Da ma hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati a Najeriya EFCC ta ce ta bankaɗo wani gwamna na wata jihar arewacin ƙasar nan da ya kwashe tsabar kuɗi har naira biliyan 60 daga asusun jiharsa. Hukumar ta bayyana haka ne a saƙon da ta aike wa manema labarai take aike wa manema labarai duk wata mai taken EFCC Alert. EFCC wacce ta ambato shugabanta Abdulrashid Bawa yana yin ƙarin bayani game da batun a hirarsa da mujallar da hukumar take wallafawa, ta ce gwamnan da aka gano na wata jiha ce da ke arewa ta tsakiya, ko da yake ba a bayyana sunansa ba. Ce zan iya gaya muku a kyauta cewa sabon sashen da muka buɗe a kan leƙen asiri yana yin aiki tukuru. In ji Abdulrashid Bawa ya bankaɗo abubuwa da dama. Ɗaya daga cikinsu shine wani gwamna a wata jiha ta arewa ta tsakiya inda muka gano cewa cikin shekaru 6 da suka gabata, wato mutum ɗaya ya ɗebe tsabar kuɗi har naira biliyan 60.
To dangane da wannan batu, hukumar amsar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta alaƙanta ƙaruwar ayyukan ta'addanci da taɓarɓarewar harkokin lafiya da ilimi da cin hanci da rashawa. Shugaban hukumar, Barista Mahmud Balarabe, shine ya bayyana hakan a yayin bikin zagayewar ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya wacce ta gudana a Kano. A cewarsa, al'ummar Kano na ƙara aminta da ayyukan hukumar, kasancewar a yanzu yawan ƙorafe-ƙorafen da take karɓa sun ƙaru daga 30 a kowace rana zuwa fiye da 60. Sa'annan ya buƙaci jama'a da su taimaka wajen yaƙi da dukkanin nau'ukan rashin gaskiya domin samun nagartacciyar al'umma a barkoyi.
Wato ita wannan rana, wato Majalisar Ɗinkin Duniya tun a wato ainihin taro na convention da aka yi a shekara ta 2003 ta ware wannan rana 9 ga watan Disamba na kowace shekara domin wato yin bikin yaƙi da cin hanci da rashawa. Wato rana ce da ake warewa domin a faɗakar da jama'a, a wayarwa da kan mutane akan sanin menene ainihin cin hanci da rashawa, wa'anne abubuwa ne ainihin nau'ikan cin hanci da rashawa, sannan menene illar da cin hanci da rashawa yake haifarwa a cikin al'umma. To wato ita hukumar mu ta wato Kano State Public Complaints and Anti-Corruption Commission, wato hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, kowace shekara ana ware wannan lokaci domin a yi wannan biki na yaƙi da cin hanci da rashawa. Wato celebration ne, shi yasa nace biki, domin ana yin wato ainihin programs kamar irin wannan lecture ake yi, an faɗakarwa da mutane su san menene illar da cin hanci da rashawa yake haifarwa al'umma. Wannan yawan kashe-kashe da ake yawan samu na rashin kwanciyar hankali, wannan zafin talauci da ake fama da shi, da lallacewar tattalin arzikin ƙasa, duk ainihin cin hanci da rashawa ne yake haifar da shi. Idan yayi yawa, to kowace al'umma tana cikin matsala, ƙasa tana cikin matsala. Shi yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana wanda a duk duniya gaba ɗaya ake yin wannan.
A nan kuma, hukumar kula da 'yan hidimar ƙasa ta NYSC ta hana matasa ɗalibai shiga sansanoninta har sai sun yi rigakafin cutar corona. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce shugaban NYSC, Brigadier Janar Shu'aibu Ibrahim, ya ce matakin zai fara aiki ne daga lokacin shiga sansanonin horaswa mai zuwa nan da 'yan makonni a ƙasa baki ɗaya. Da yake yi wa jami'an hukumar da suke kula da rukunin ca na tawaga ta biyu ta shekarar 2021 jawabi, Janar Ibrahim ya ce daga yanzu sai masu yi wa ƙasa hidima ko members sun nuna katin shaidar rigakafi kafin su shiga sansani. Janar ɗin ya kuma gargaɗe su da su daina yin balaguro cikin dare saboda tsaro, sa'an nan ya ba su shawara su dage da aikata abubuwa da suka koya a sansanonin domin dogaro da kawunansu. Nan kuma, hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya, NCDC, ta tabbatar da samun ƙarin mutum 418 da suka kamu da corona a ranar Lahadi a ƙasar nan baki ɗaya. A cikin rahoton da ta wallafa, NCDC ta ce mutanen sun fito ne daga jihohi 12 da suka hada da Lagos mai mutum 314 da Ogun mai mutum 27, sai Plateau da ke da mutum 18. Jihar Edo na da mutum 17, a yayin da Enugu ke da 11, Abia na da 8, Delta na da 7, Bayelsa na da 5, a yayin da jihohin Kano da Rivers ke da mutane hurhudu, sai Osun mai mutum 2, sai kuma jihar Oyo mai mutum guda. Ya zuwa yanzu dai jimillar mutane 217,481 ne suka harbu da cutar tun bayan ɓullarta. Hakan nan ta kashe mutum 2,981, sai kuma mutum 207,746 da aka sallama bayan da suka warke. To har yanzu muna kan wannan batu, inda daga ranar Talata 4 ga watan Disamba gwamnatin tarayya za ta dakatar da jirage daga ƙasashen Birtaniya da Kanada da Saudiya da Argentina daga sauka a ƙasar nan a matsayin ramuwar gayya. Ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika shine ya sanar da matakin a ranar Lahadi a jihar Lagos. Yana mai cewa an ɗauke shi ne da zimmar ramuwar gayya akan hana matafiya daga Najeriya shiga ƙasashe saboda nau'in corona na Omicron, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito. Ministan ya kara da cewa gwamnati za ta saka Birtaniya da Canada da Saudiya da Argentina a cikin jerin ƙasashen da za ta haramta wa shigowa ƙasar nan Saboda annobar ta corona da kuma yaduwar Omicron. To, rahotanni daga Afirka ta Kudu na cewa shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya kamu da cutar corona. Wata sanarwa da fadarsa ta fitar ta ce shugaban ya fara jin jiki ne bayan da ya bar gidan tarihi na FW de Klerk da ke birnin Cape Town a ranar Lahadi. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce an daɗe da yi wa shugaban rigakafin cutar, amma tunda cutar ta kama shi ya killace kansa ba tare da ɓata lokaci ba. A Afirka ta Kudu ne aka fara samun sabon nau'in cutar corona na Omicron, wanda yanzu haka ya ɗaga hankalin duniya. To, a nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanin mai na NNPC ya samu ribar fiye da naira biliyan 141 a watan Yunin shekarar da muke ciki ta 2021. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta da wato da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda muƙaddashin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya rufe kasuwar baje koli ta Kano karo na 42, yana mai ba da tabbacin cewa gwamnati za ta ci gaba da haɗa kai da jami'an tsaro domin ganin zaman lafiyan Kano ya ɗore da nufin ƙara tallata ta ga masu sha'awar yin kasuwanci a cikinta. A cewarsa, gwamnatin Ganduje ta himmatu wajen samar da ababen more rayuwa da za su bunƙasa jihar da kuma janyo hankalin masu zuba jari. A cikin wata sanarwa da hadimin muƙaddashin gwamnan akan harkokin yada labarai Hassan Musa Fagge ya fitar, Dr. Gawuna ya umarci 'yan kasuwa da su yi amfani da damar zuba jari a harkar noma domin bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. Don haka gwamna Gawuna ya yaba hukumar Katsima a bisa yadda ta gudanar da bikin baje kolin kasuwanci tare da ba da tabbacin ci gaba da mara mata baya da haɗin kai. Da yake jawabi, shugaban Kasima Alhaji Dalhatu Abubakar ya ce duk da illar annobar corona, bikin baje kolin na Kano ya samu halartar 'yan kasuwa daga ciki da wajen ƙasar nan. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya sanar da samun ribar naira biliyan 141 da miliyan 960 a watan Yunin shekarar 2021 da muke ciki, idan aka kwatanta da asarar naira biliyan 37 da miliyan 460 da ya yi a watan Mayu na shekarar. Sanarwar da kamfanin ya fitar a ranar Lahadi ta bakin shugaban sashen hulɗa da jama'a Garba Muhammad ta ce bayanan haka na kunshe ne a cikin rahoton wata-wata na Yuni. Ana gane riba ko faɗuwa ne bayan an ware kuɗaɗen gudanarwar kamfanin daga ciniki da aka yi na lokacin da ake magana. Rahoton ya bayyana cewa a Yunin shekarar 2021 kuɗin shiga da NNPC ya samu ya ragu da kaso 9.7 cikin ɗari zuwa naira biliyan 89 da miliyan 270 daga naira biliyan 894 da miliyan 640 da aka kwatanta da watan Mayu. Haka zalika ya ce kuɗin gudanarwar ma ya ragu zuwa naira biliyan 299 da miliyan 440 daga naira biliyan 721 da miliyan 930 a watan Mayu. Sanarwar ta kara da cewa an samu ribar ce sakamakon karuwar da aka samu ta yawan ɗanyen man da kuma iskar gas da NNPC ke fitarwa. Daga ƙetare kuma, ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta bayyana matuƙar damuwarta a kan jinkiri da aka samu wajen mayar da ƙasashen Mali da Gini akan tafarkin demokradiyya. Ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO ta ce zuwa yanzu babu wata alama Da ta gani wacce ke nuni da alamun mayar da ƙasashen akan turbar demokradiyya bayan juyin mulkin da soja suka yi a ƙasashen biyu a farkon shekarar nan. A saboda haka ne ta yi barazanar ci gaba da aiwatar da matakan ladabtarwa akan masu riƙe da madafun iko a ƙasashen biyu ta hanyar takunkumi. Ƙungiyar ta raya ƙasashen yammacin Afirka ta cimma wannan matsaya ne ta neman ci gaba da aiwatar da aniyarta ta ladabtar da masu riƙe da iko a waɗannan ƙasashe guda biyu na Mali da Gini, kamar yadda ta bayyana a takardar bayan taron kolin da ta gintse a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a ranar Lahadi. Taron da ya cimma wannan matsaya ne dalilin rashin ganin wata alama ta mayar da ƙasashen biyu akan tafarkin demokradiyya kamar yadda sojojin ƙasashen suka yi alkawari, wanda sabili da haka ne ƙungiyar ta ce ba ta da wani zaɓi illa ta aiwatar da matakan da ta ɗauka tun da fari akan ƙasashen biyu, wanda ya haɗa da dakatar da kadarori da hana tafiye-tafiye akan masu hannu da juyin mulkin da kuma iyalansu. To a nan ma ministocin ƙasashen G7 na masu ƙasashe bakwai mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya na shirin yi wa ƙasar Iran gargaɗin cewa lokaci na ƙure mata akan ci gaba da tattaunawa akan shirinta na nukiliya. Masu shiga tsakani daga Amurka za su sake komawa birnin Vienna na Austria domin ci gaba da zama akan batun. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce a halin da ake ciki babu tabbas ko gwamnati a Tehran na da zimmar kawo ƙarshen wannan turka-turka. Sai dai shugaba Ra'isi na Iran ya kafe akan cewa ƙasarsa da gaske take, kuma suna fatan a cimma abin da ake so bayan tattaunawar a wannan karan. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta lashe kofin gasar Presidential Cup a ranar Lahadi a Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, wacce aka shirya kafin fara gasar Premier. Kungiyar mai buga gasar kwararru ta Najeriya ta tashi da ci 1-1 kunnen doki da takwarata ta Akwa United a ranar ƙarshe a fafatawar da suka yi a filin wasa na Moshood Abiola. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito yadda Ezekiel Bassey ya fara ciwa Akwa ƙwallo a minti na 23 har zuwa minti na 86. Sai dai 'yan wasan na Kano Pillars ba su bari an sha su basilla ba, inda Koketo Odo ya farke ta ana saura mintuna 6 a tashi daga wasan da ya ƙayatar da 'yan kallo. Sakamakon na nufin Pillars ta samu maki 7 bayan da ta yi nasara sau biyu da canja ras guda a gasar da ƙungiyoyin Sunshine Stars da Lobi Stars da Akwa United suka gwabza. A ranar Juma'a Pillars za ta sake barje gumi da Akwa United a gasar kwararru ta Najeriya Professional Football League ko NPFL ta shekarar 2021 zuwa ta 2022 a garin Uyo na jihar Akwa Ibom. A nan kuma Barcelona ta tashi ci kunnen doki ci 2-2 a gidan Osasuna a wasan mako na 17 da suka kara a gasar La Liga a ranar Lahadi. Barcelona ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Nico Gonzalez a minti na 12 da fara wasa. Daga baya Osasuna ta farke ta hannun David Garcia a minti 2 tsakani. Barcelona ta ƙara ta biyu bayan mintuna 4 da komawa hutun rabin lokaci ta hannun Abde Ezzalzouli, a yayin da saura mintuna 3 a tashi daga fafatawar Osasuna ta farke ta hannun Ezequiel Avila. Xavi, wanda ya karɓi ikon horar da Barcelona a watan Nuwamba bayan maye gurbin Ronald Koeman, ya ja ragamar wasanni shida, inda ya yi nasara a biyu da yin canja ras a biyu da shan kashi a fafatawa biyu. Tun kafin wasan na ranar Lahadi, Barcelona ta yi rashin nasara a hannun Real Betis da ci 1-0 a Camp Nou a gasar La Liga. Kwanaki 4 bayan haka, Bayern Munich ta yi waje da ita daga gasar Champions League bayan da ta doke ta da ci 3-0 a Jamus. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.